Ku yi hankali da ƙaryan 'yan gwagwarmaya masu kulle kansu a ɗaki suna wa mutane kukan ƙarya, kukan munafurci. Wasu da sunan 'yan gwagwarmaya suna tanzira mutane wajen cewa a fito a yi gwagwarmaya ko kuma a fito wani a yi wani abu. Kar ku sake ku yadda, ba mu hana ku ku bi su ba. Ku bi gaskiyarsu, don mun san da cewa za su sako gaskiya guda takwas ne, guda bakwai ne, su fito da son zuciyarsu guda uku. Wallahi 'yan kasuwa ne, ba gwagwarmaya suke ba. Wallahi ba gwagwarmaya suke ba. Za su je su zakulo abin da suka zakulo, su gaya muku gaskiya bakwai, su gaya muku son zuciya, su gaya muku son zuciya, kuma ce manufarsu guda uku. To ku bi gaskiyar. Duk wata manufarsu da kuka ta saba da tunaninku ko da hankalinku, ku yi watsi da su. Wani harakar taimako, wani harakar a zo a sayi kaza, wani harakar kasuwanci ya riga ya shigo. To asalin abin da ya kasu kenan. Mu mun san yan gwagwarmaya na gaskiya, kuma mun san yan gwagwarmaya na ƙarya. Wallahi lazim, masu kulle kansu a ɗaki suna damun mu da ihu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, jama'a ku fito ku yi kaza, ku yi kaza. Wallahi ƙarya ne, ba yan gwagwarmaya bane, yan kasuwa ne. Wallahi sun fake da wannan abin ne suke so su juya mutane hankali wajen yadda za a bibiye su. Mun gane su. Mu gwara ma da Allah ya sa Allah ya walƙiya maka ga mutum. Wallahi ba dan haka ba, wallahi ba dan mun zo mun gani ba, da wallahi an cuce mu, an yaudare mu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan baka mutu ba ko, idan baka mutu ba ko, ba za ka taba haɗu ba. Kai, wallahi shi yasa wani lokaci gane masoyi ko, wallahi sai Allah. Na rantse da Allah sai Allah. Saboda haka ku yi hankali, ku yi hankali sosai. Ba mu hana, ba mu ce wai ku bi su, ba mu ce kar ku bi su ba, kar ku yi kaza. A'a, ku bi su yana da amfani. Ko banza za su dinga zakulo muku gaskiya uku, huɗu, biyar, shida, kafin nan kuma su kawo manufar da suke so su ajiye akan ku. Dama akan haka aka gina. Shi yasa aka zo aka kulle ɗaki, aka kulle kai, aka kulle ɗaki, ba a isa a ga mutum ba, amma ya iya dinga mutane sun iya su fito, ku fito a yi gwagwarmaya, a fito a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Yan raina hankali kawai. Na rantse da girman Allah mun daina yin shiru, ko mun daina, ba za mu taɓa ƙyale mutum ba wallahi. Allah, ba za mu taɓa ƙyale mutum ba wallahi, wallahi. Tunda Allah ya sa muka gano yanda kuke, muka gane manufarku, to mun sa kafar wando ɗaya mu da ku, mu zuba mu gani. Yan ƙaryan gwagwarmaya masu kulle kai a ɗaki, har da kukan munafurci, har da kuma wane wane ka yi haƙuri, kaza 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 kaza. Duk muna kallon ku, duk motsin da kuka yi muna kallon ku. Wallahi mun san yan gwagwarmaya na gaskiya, kuma mun san na ƙarya, kuma mun san na munafurci. Kun dai damfare mu, kun yaudare mu a baya, kuma Allah ya sa an yi walƙiya mun ga kowa. Wallahi ba za mu ɗaga mutum kafa ba, kowa ya shi. Na rantsi da girman Allah, ƙarya ne wallahi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka jama'a, ku yi hankali, wallahi ku yi hankali, ku san irin wayanda za ku dinga bi, ku san irin wanda za su zo muku da faran faran faran, ku gama yadda da su, sai daga baya ku gane inda suka dosa, inda suka yi da ku din daban, inda kuma suke so su kai din daban, inda suke so su kai din daban. Sai bala'in ɓoye kai da laɓe-laɓe da surutun banza, surutun bala'i, amma mutum yana nan a laɓe saboda yana so ya kai kanshi wani mataki ko kuma wata manufa. Shi yasa aka zo aka fake da gwagwarmaya. To mun gode Allah, Allah da ya nuna mana mutane, ya nuna mana halin mutum ƙuru da ƙuru, kuma wallahi ba za mu bar mutum ba. Na rantse da girman Allah, ai mu duk wanda ya yaudare mu, duk wanda ya yaudare mu yasa muka yadda da shi, muka ba shi amana, muka ɗauke shi tamkar uwa da uba, kuma muka gane ba haka yake ba, wallahi riga ya shiga uku. Mu zuba. Wallahi kaf a dattijawan arewa, kaf a manyan arewa inda ake kiran manyan arewa, kaf a malaman arewa inda ake kiran malaman arewa, wallahi ban taɓa ganin mahaukacin mutum ɗan ƙwaya, mahaukaci, mabiyansa mahaukata, masu riƙe masa sifika mahaukata, mabiya masallacinsa mahaukata, masu tsare a kusa da shi mahaukata, wallahi irin Yahaya Jingir. Kwata-kwata ni yanzu ba ma wai a matsayin wai dan kwangila na ɗauke shi ba, a matsayin ya zauce bai da hankali, kuma ya zo ya sa mabiyansa ma ba su da hankali. Allah, da shi ɗin da mabiyansa, da wanda yake ja sallah, da wanda suke riƙe masa sifika, da wanda suke zuwa su zauna idan yayi magana su ce Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi babu wanda nake ganin mahaukata in ba su ba. Wai yanzu jama'a, wannan bawan Allah wai shine zai fito har ya ce abu kaza, ya ce abu kaza, wai akan mulkin Najeriya. Nan aka kai hari, har fitowa ya ce shi bai ma yadda cewa ƙasar America ta kai hari ba, bai yadda ba. Kuma abin da zai baka mamaki, wai na bayan sa cewa suke mu ma ba mu yadda ba, dan girman Allah. Kuma sai ga ministan harkokin tsaro na arewacin Najeriya, gwamnatin Najeriya da kanta ta fito ta ce da sa hannun mu aka kai. Yanzu dan girman Allah, wannan kadai ba zai saka shiga ɗaki ka kulle kanka ki fitowa ba? Ana nan, ana nan, sai ga Trump ya fito ya ce shi nan gaba shari'ar ma jihohi 12 din da ake shari'ar musuluncin ma ƙoƙari yake a daina. Duk da mun san ba shari'ar musuluncin ake fa, amma akwai wasu kungiyoyi, wato wasu 'yan sa, wasu 'yan kungiyoyi, wato hukumar Hizba, da suke dan kwatanta dan adalci, in kai abu wanda ya dan saba addinin musulunci su bi gidan karuwai, in kai su yi faɗe a je kotun addinin musulunci a yanke addinin musulunci. A'a, shi ake so a daina, a maida Najeriya yanda ka san ina.
Yanda ka san a mai da arewacin Najeriya yanda ka san ƙasar arna, ƙasar kafirai. Amma bawan Allah nan wai sai ya fito yana cewa wai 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 Trump bai isa ba, ai kaza, ai ya kashe kaza, ai yan majalisu ma ba su yadda ba, Tinubu ma ba zai yadda ba. To ai mu yanzu idan muna neman waɗanda suka tarwatsa arewa, waɗanda ba su san ciwon kan arewa ba, san me arewa ba, waɗanda aka turo su domin su rarraba kan al'umma arewa, kuma a yaƙi arewa, a ci nasara akan arewa, wallahi Yahaya Jingir kai ne ogansu. Na rantse da Allah, mahaukaci, mahaukaci Yahaya Jingir, wallahi kai ne mai gidansu. Allah, na rantse da Allah, yan Izala akwai nagari, zan sa muku bidiyon sa an jima kaɗan. Amma wallahi akwai wanda an turo su ne dan akai wannan gabar da ake so a kai a yanzu, kuma yanzu gashi nan an kai, an samu dama. Dama mun gaya muku, dama ƙasar America take jira, kuma yanzu ta samu. Yanzu za ku dinga ganin abubuwa kala kala, ta ce wannan, ta ce wannan, ta ce wannan, kuma wallahi dole a bi. Kuma abin da zai baka takaici, duka a arewacin Najeriya. Allah tsine muku wallahi, Allah tsine maka da kai da mabiyanka da masu wanda suke kai da wanda ma in kai magana su ce Allahu akbar. Allah tsine muku albarka wallahi. Ƴaƴan tsinannu kawai, ƴaƴan asara. Allah ya wulakantar da ku a lokacin da kuna kallo ana ta kashe danginku, ana ta kashe iyayenku, ana ta kashe kowa da kowa. Kun ja baki kun yi shiru kuna kallo. A'a, ku ba ta nan kuke ba, a haka ma ku yaban gwamnatin kuke yi. Allah ya isa mu. Yanzu gashi daga kawo harin America, daga kawo harinta, yanzu 'yan bindiga su suke amfani da bom. Da ka taɓa ganin ɗan bindiga ya amfani da bom? Yanzu wannan ƙauyukan da aka tare, aka tayar, aka tada bom, har mutane da yawa suka jikkata wajen ƙoƙarin an fa tayar da garinsu. An tayar da ƙoƙarin garinsu fa, ƙoƙarin fita suke su je wani gurin da za su je su yi gudun hijira fa. Sun kwashe kayayyakin su, suna ƙoƙari su yi gudun hijira su koma wani guri fa, amma aka je aka binne musu bom, suka zo suka taka, suka hau, suka mutu. Amma wannan tsinannen tsohon, wannan wulaƙantaccen tsohon, wannan tsohon najadin bai fito yayi magana akan su ba. Bai fito. Na rantse da girman Allah, da a Najeriya nake kuma a Jos nake ko, na rantse da Allah irin wa'annan ba su da amfani. In zan rasa rayuwa na, wallahi sai na ga bayansa. Kwata kwata ba su damu da arewa, ba su damu da yan arewa, ba su damu halin da arewa take ciki ba. Allah ya isan mu. Mu je zuwa dai, ai abin masifa idan ta zo ba za ta rabu da kai.
Damu da lahira ba, ko kana tunanin da kai da shi ba za ku tsaya a gaban Allah akan irin kazafi da sharri da kake mar ba? Me haka? An ce mana kai dan Shi'a ne, amma ko da kai dan Shi'a ne, ni dai na tabbata ko ma dan menene kai, kana so a ranka, kana so ka kasance dan aljanna. Menene a duniyar nan? Me haka? Me ke damunka ni yanzu? Ka daɗe kana zagi na, ai ka kafe ni, ka zage ni a comment section, ka zagi, ba irin abin da ba irin cin mutuncin da baka
Bana yau kuma kaina ka dawo? Ko ina ta kulle maka kenan, asirinka ya riga ya tonu. Ba inda zaka je ka kama, sai ka dawo kan Ali Suwaga. To Ali Suwaga ya fi ƙarfinka wallahi, ba kai ba, iyayen gidanka ma sun buga da Ali Suwaga sun basa. Duk abin da zaka faɗa a kaina ka faɗa. Duk sherin da zaka faɗa ka faɗa a kaina, mu dama mun saba ɗaukan irin wannan. Amma dai kai baka isa ka ce min ni ba ɗan Maiduguri ba ne dan uwarka, baka isa ba. Na rantse da girman Allah, kai da garin naku kai ka dara kai ɗan Maiduguri ne, wallahi na fi ka saninta. Ai ni na gama da ku ai. Kuma gaskiya na riga na faɗa. Da ka ce mun ɗan Shi'a, da ka ce mun ɗan ɗariƙa, da ka ce mun kwarto, da ka ce mun ɓarawo, duk abin da zaka riga ka faɗa, na rantse da girman Allah ka faɗa a kaina. Ni na san na riga na fi ƙarfi, na san dai iya abin da za ku faɗa. Da mun ku aikin ku ne ɓata suna. Kuma yanzu ga asirin ka ya riga ya tonu. Ka je ka yi defending ɗin tonan asirin da yaran ka yake yi maka, ka zo ka kare kanka, sannan sai ka zo ka haɗu da ni da kai mu gwabza. Sai mu zo mu gwabza. Tonan asirin da yaron ka yake maka, da irin kullace-kullacen da kuka yi, da irin ɗaure-ɗauren da kuka yi a baya, da irin sharrance-sharrancen da kuka yi akan mutane kake sa shi yake yi, gashi can yana ta tonan asiri, yana ta rantsewa kuma da Qur'ani. Idan ka je kai defending ɗin kanka, to sai mutane su yarda da maganar da ka faɗa a kaina. Sai mutane su yarda da maganar da ka faɗa a kaina. Na ji ka fito ka ce ko ɗan Shi'a ne ko waye da waye ne. To mu mun ga masu kashe. Na san dai duk tsiya dai a yanzu idan aka ce ma ka faɗi illa Shi'a ɗaya a Najeriya, baka isa ka faɗa ba. Amma idan aka ce kuma ka faɗi zaluncin da aka yi wa Shi'a, wallahi sai ka faɗa. Duk ka da Shi'a, wallahi sai ka faɗi zaluncin da aka yi musu a Najeriya. Amma 'yan Boko Haram fa, mu mun ga wayanda suka kashe gari, suka kashe iyaye, suka yanka mutane, suka tafi da mata, kuma aka ce sun tuba, aka zo aka ba su bindigu. Akwai shi fa a arewa. Su kashe mutane, su yi komai, su yi abin da suke so, kuma su dawo cikin gari a tubar da su, a ba su bindiga, kuma idan ɗan gari ya nemi ya raina musu hankali su kashe su, a kai su fa. Akwai wa'annan gwamnonin masu wannan, wanda na tabbatar da cewa in ba Maiduguri ba, in wasu garuruwan ne, na rantse da girman Allah ba a yi sa a yi wannan abun ba. Yan garin ma sun ɗauki mataki. Sai mun fito muna faɗan gaskiya akan gwamnan ku, sai ka ce wai ai yana iya bakin ƙoƙari. Saboda ku an riga an saye ku, ba za ku iya faɗan abin da muka faɗa ba. Shine kawai kuke ganin cewa kamar turo mu ake. Babu wanda ya ɗauki nauyin mu wallahi. Ba wanda ya ba mu kuɗi mu sa data, babu shi. Babu wanda ya ɗauki nauyin mu, babu shi.
Kawai gaskiya ce idan ta fito sai mun faɗe ta, ko akan waye ne. Ka ji ko? Ko akan waye ne. Ai na gama da ku ai. Duk yanda za ku yi ba za ku cire ni a Maiduguri ba. Na san Maiduguri, na fi ka saninta. Na san ƙauyukan Maiduguri, na fi ka saninta. Na san dajikan Maiduguri. Na Maiduguri ko rufe min ido kai ka kai ni kowane irin jeji ne a Maiduguri, in ka buɗe mu zan ce ma wannan guri kaza ne. Kama tun daga yankin tafkin Chadi, ka tafi yankin tafkin Sambisa, ka tafi yankin kai, kama daga gabar, kudu, arewa, babu inda ban sani ba. Kuma uwa uba ka dawo cikin garin Maiduguri. A yanzu haka ka gaya min sunan layin ku, zan gaya ma inda gidanka yake, kuma zan gaya ma gidan da yake gaban gidanka, in dai gidanka ya kai shekara 13 da ginawa. Ai na riga na gama da ku ai. Ai munafurci, munafurci da ƙabilanci, munafurci, munafurci ya riga ya ƙare a gindinku, ko kuma ya ƙare a gindinka. Amma ni yanzu ba zan yi ja in ja da kai ba, saboda wallahi al'azim ni ba zan biye maka ba, saboda yanzu ta riga ta ƙare maka, an maka warwar. Yaran ka yana nan yana ta fiɗa, yana ta fiɗa, kai kuma har yanzu ka ƙi ka dakatar da wannan fiɗar. Kuma wallahi da evidence yake fiɗarsa, yana ta neman yafiya, kuma wallahi na yafe masa duk sharrin da aka saka yi min, na yafe maka, da yanka wuka, da yanka reja, da fasa mota, da zuwa a yi wa waye mai gemu sharri, da aje a samu babiyana, duk abin da ka dulle yaron ka yana ɗaurewa. To ka ku ai yanzu kai ba wai maganar ka zo ka ɗaura wani sharri ba ne, a maganar ka je ka kare kanka ne. Kuma baka isa ka ce a'a ba, baka isa ba, saboda iya biyayya yaron nan ya riga ya yi maka, iya biyayya ya yi maka, kuma gashi ne yana fiɗa. Saboda haka ni na fi ƙarfin ka je kai defending ɗin kanka. Idan ka je kai defending ɗin naka, sai ka zo mu gwabza ni da kai, sai a gane waye mai gaskiya tsakanin da kai da kuma gwamnoninku. Ai an riga an yi walƙiya an gan ku ai. Yan maulan, yan maulan ne ai. In dai ba yabon shi za ku yi ba, to ba za ku fito kuma ku faɗi illarsa ba. Ku haka kuke, mu kuma illar muke faɗa, saboda mu ba mu gama yabon ba a tafiyar ma kwata-kwata, mu ga yabon ba. Kawai duniya ce ake nuna yaban, mu kuma muke nuna duniya illa. Kuma ko ka yadda ko kar ka yadda, gaba za ka yadda. In dai yau da gobe ne, wallahi tafi ƙarfin wasa. Kullun cewa kuke an samu zaman lafiya, kuma kullun gari ƙara taɓarɓarewa yake. Kullun cewa kuke an samu tsaro, amma kuma kullun masifu ƙara zuwa suke yi. Haba da Allah, kakku raina marasa hankali mana. Ai in gaskiya ne ma, in ba bakin kuɗe da ku da gwamnatin ba, da su ɗin da kuma 'yan ta'addan, ai ba wai Zamfara ko Katsina ko Neja ya kamata ma a kai harin ba. Ai Maiduguri ta cancanta a kai wa hari, tunda akwai yankunan. Kai, ba zan ma biye maka ba wallahi, ba zan ma biye maka ba. Na riga na fi ƙarfin ka wallahi. Ka je ka kare kanka da Allah, kai da abin da yaron ka ya gaya maka, sai ka zo mu.